Harunta wa harsunan mu faɗin abin da baka yarda da shi ba, ya Allah. Ya Allah madaukakin sarki, ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Ya Allah, ka shirye da matasanmu. Allah ka shirye da 'yan matanmu. Allah, duk wanda yake wannan guri, da wanda bai zo ba, da wanda ya zo, da wanda ya faɗa, da wanda bai faɗa ba, ya Allah, muna da bukatu na alkhairi, Allah ka biya mana. Allah ka zauna da mu a wannan ƙasa lafiya. Ya Allah, wannan shugaba namu, Allah ka sa masa albarka cikin shugabancinsa. Allah ka taimake shi akan abin da yake yi. Duk abin da ya sa a gaba na alkhairi, Allah ba zai iya ba sai ka isar masa. Allah ka isar masa, ya Allah. Ya Allah, duk abin da yake so yayi na alkhairi, Allah ba zai iya yi ba sai ka sa mara hannu. Allah ka saka masa hannu, ya Allah. Ya Allah, duk abin da yake so ya aiwatar na ci gaban ƙasa da ci gaban al'umma ba zai zartu ba sai ka zartar masa. Allah ka zartar masa da abubuwan da ya niyya na alkhairi, ya Allah. Ya Allah, yan bakin ciki da yan gulma da yan gulsus da yan gulmawiya da yan gulunguluma da yan shan kafa da yan taɗi kafafu da wanda suke so sai sun ja mana matsala a wannan ƙasa, Allah ka durƙusar da su. Allah ka hana su sakat. Allah kar ka ba su nasara. Allah ka lalata sha'aninsu. Masu shiriwa daga cikinsu kuma Allah ka shirye da su su zo a tafi tare ga baki ɗaya. Allah, wannan fatara da wannan bala'i da wannan talauci da muke ciki, Allah ka yaye mana. Ya Allah, wannan masifa da muke ciki, Allah ka yaye mana. Ya Allah, wannan kunci da muka higa na matsalar rashin mai da tsadarsa saboda buƙatar wasu mutane, ya Allah maɗaukakin sarki, ka gyara mana ita. Ya Allah, wanda suka jefa mu a cikin wannan matsala, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka lalata mana sha'anin su. Allah ka birkita mana al'amarin su. Ya Allah, wanda suke ƙoƙarin sai an shawo kan matsalan, Allah ka taimake su. Allah ka ba su nasara akan abin da suke yi. Ya Allah, ka agaje mu duniyar mu da lahirar mu. Allah ka sa mu gama da wannan duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ita ne makomar mu. Allah ka azurta mu da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi a lokacin da muka zo komawa zuwa gare ka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum, yarhamuni wa yarhamukum Allah tabaraka wa ta'ala.